الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، 14 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 13 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 443 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 53, Kitabu Zuhudi Warraƙa'iq, littafin da ke bayani dangane da zuhud. Kamar yadda muka yi bayani a karatuttukan baya, abin da yake nufi da zuhudu shine taka tsantsan da kuma kaffa kaffa dangane da al'amuran nan na duniya. Sannan sai wasu nassoshi da suka zo daga Annabi da suke sosawa da raurawa zuciyan duk mai imani a lokacin da ya ji su, zai taka tsantsan wajen ayyukan shi da kuma maganganun da yake faɗi, domin gani ga wane ya fa'isa wani tsoron Allah. Daga cikin irin waɗannan hadisai, malam ya kawo babin da ke bayani akan filfa'ari wa annahu masakh, bayani dangane da ɓera, cewa jinsin ɓera wata al'umma ce da Allah maɗaukin sarki ya taɓa shafewa. Shin Allah maɗaukin sarki a farkon zamani bai taɓa yin ɓera ba ne har sai lokacin da aka shafe waɗannan al'umma suka zama su ne ɓera? Wasu malamai suka ce a'a, akwai ɓerayen da kuma ɗabi'unsu na ɓanna. Kasantuwan waɗannan al'umma sun ɗauko abin da ya karo da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, sai kuma ɗabi'unsu ya kama da ɗabi'a irin na ɓera, sai Allah Maɗaukakin sarki shafa halittansu suka zama ɓeraye. To za mu tattauna a taƙaice dangane da wannan aiki na Allah Maɗaukakin sarki na shafe halitta ko siffan halitta na wasu jama'a zuwa ga wasu siffofi irin na dabbobi. A karatunmu da ya gabata mun karanta hadisi na 1886, hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, hadisin Abu Huraira ya ce Annabi ya ce: fuqidat ummatun min bani Isra'il la yudra ma fa'alat. Wata rana an wayi gari an nemi wata al'umma daga cikin al'ummomin Bani Isra'ila, ba a san me ta yi ba, ba a san inda aka yi da ita ba. Kawai an nemi garinsu ya zama kufe, ba kowa a garin, gaba ɗayan garin dare ɗaya aka wayi gari ba su. Wa inni la'ura illal fa'ara, Annabi ya ce ni ba abin da nake ganin an markaɗe halittansu ta koma illa ɓera. Idza wudi'a laha albanul ibili lam tashrab. Duk inda ɓera yake tun na da har na yau, idan ka aje mai nonon raƙumi ba zai sha ba. Wa idza wudi alaha albanu shahi sharibat. Amma da za ka aje nonon akuya ko tinkiya ko saniya, idan ɓera ya zo ya gani zai sha. Wannan alama ne daga cikin alamun alaƙansu da Yahudanci, sau da ba Yahudi baya mu'amala da duk wani abin da ya shafi ci ko sha wanda yake da alaƙa da raƙumi. Wannan ya sa Annabi ya ce ita wannan al'umma da aka hallaka yana kyautata zaton an mai da su ɓeraye ne. Malam Abu Huraira ya ce fahaddastu Ka'aban. Wannan hadisi sai na je sai na karanta ma Ka'abu wannan bayani tsab. Faƙala, sai Ka'ab ya ce, anta sami'tan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulahu? Yanzu kai ka ji Annabi ya ƙuluhu yana faɗin wannan hadisi? Ƙultu na'am. Abu Huraira ya ce ƙwarai da gaske Annabi na je yana biya shi. Ƙala li miraran, ba so ɗai ba, kai ba so biyu ba, Annabi ya daɗe yana faɗin wannan hadisi gare mu. Faƙultu a ƙara Taurata? Sai ce a'a, ni na iya karatun Attaura ne? Ballantana in gano in ma da maganar cikin Attaura? Ai ni ban iya Attaura ba. Ai Annabi ne ya gaya mana cewa danginku Banu Isra'ila wasu an mai da su ɓeraye. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 59, Kitabu Bada'il Khalqi, a babi na 15, babu khairu malil muslimi ghanamun yatbi'u bihi sha'afil jibal. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To bayan da muka karanta wannan hadisi a karatunmu da ya gabata, muka ce ya kamata ɗan tattauna a tattakaice dangane da abin da ya shafi almashu, canza halitta daga wani siffa zuwa ga wani siffa. Shin wannan yana yiwuwa kuma an taɓa yi? Idan an taɓa yi, al'umman da aka canza halittansu daga wata halittan zuwa wata, shin Allah maɗaukin sarki yana wanzar da su su ta hayayyafa har su yaɗu a duniyan nan, su tsawon rai kamar yadda jinsin irin wannan dabbobi suke daɗewa, ko kuma yadda ɗan adam yake ɗaukan shekaru, su ‘ya'ya da jikoki su ta yaɗuwa su wanzu a bayan ƙasa, ko ba sa yi? Shine za mu tattauna insha Allah a tattakaice. Allah ya taimake mu. Mala ya ce almashu qalbul hilkati min shay'in ila shay'in aqbahu. Almashu, shafe halitta ko juya yanayin halitta, shine qalbul hilqa, juya halittar mutum min shay'in ila shay'in aqbah, shine a canza halittanka daga wani yanayi zuwa ga wani yanayin halitta wanda yake mafi muni. Wa huwa kama arrafahu al-Mubarak Furi, wannan yayi daidai kamar yadda babban malami al-Imam al-Mubarak Furi yi bayanin wannan almashu ɗin. Ya ce at-taghyiru fi sura, shine canzawa, a juya suran halittar mutum zuwa ga wani sura na dabba, zuwa ga wani yanayi wanda yake mummuna. Misali, a ranar lahira Allah maɗaukin sarki zai canza yanayi da sura na halittan wasu mutane. Madadin su koma suna tafiya da ƙafafunsu da doduniyansu a ƙasa, sai Allah maɗaukin sarki ya mai da ƙafafun sama, kansu ya zama a ƙasa, yadda suke taka tafin ƙafansu sai ya zama fuskansu ne tafin ƙafansu.
Shine afa man yamshi mukibban ala wajihi ahada, shin wanda yake tafiya akan fuskan shi shine wanda ya fi shiriya ko zama akan tarba na ƙwarai, amman yamshi ala siratil mustaqim, ko wanda yake tafiya a bisa tarba madaidaiciya? Wasu malamai suka ce wannan majaz ne, ana nufin wanda yake tafiya a nan gidan duniya, yake rayuwa, yake bin nassoshi, yake bin fatoyin annabawa da malaman farko, shine shiryayyen bawa, ko mutumin da yake kawai rayuwa irin na dabbobi, rayuwa irin yadda ya so, irin yadda ya kamata, wanda yake tafiya bai bai ƙasa a sama, shine mafi shirya. Wasu malamai suka ce ala haƙiƙatihi ne, duk mutumin da a nan gidan duniya ya bauɗa hanya, ya karkace, ya bi wani abu saɓanin abin da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da abi, to ranar tashin alkiyama Allah maɗaukin sarki zai juya saman shi ya koma ƙasa, ƙasan shi ya koma sama, kamar yadda za a markaɗe halittar mutumin da baya adalci tsakanin matan shi, ya tashi ranar tashin alkiyama da shayayyen rabin jiki. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wannan fassara na al'imam al-Mubarakfuri yana cikin Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 3, shafi na 151. Waya ƙulun Ragib fil Mufradat, al'imam Ragib ya faɗi a cikin littafin shi al-Mufradat cewa innal masha tashwihil khilqa wal khuluq. Abin da ake nufi da almashu shine munana halittar mutum ko ɗabi'an shi. A duk lokacin da ya zama mutum ya bar ɗabi'a ta addini, ya watsi da bin dokoki na Allah da annabin shi, ya koma yana bin rayuwa irin yadda kawai ya soma ran shi, to Allah maɗaukin sarki kan yi mashu ɗayan biyu, ko dai a canza halittan shi daga wani abu zuwa wani abu, kawai a neme shi a rasa, a ce wane ya ɓata. Allah ya riga ya canza halittan ya zama wata dabba daga cikin dabbobi, kawai shi ke ne bi yan uwan shi an gama. Ko kuma Allah ya canza ɗabi'un shi da halayyan shi ya zama ɗabi'u irin na dabbobi, ɗabi'u irin na wasu la'anannun halittu na Allah maɗaukin sarki. Kaga mutum har mutum, amma halin shi na dabba ne. Mun gano wannan da kyau ku? Komi na shi zai koma kawai banda dabbanci da akuyanci, ba abin da yake iya yi. Ka kasa gane ga mutum har mutum, amma kuma bai da kyakkyawan tunani, bai da kyakkyawan nazari, ka gan shi da rayuwa rayuwa mara kyau. Ai ta mamaki, wannan mutum ya zama kamar mutum ne wanda in magari ne zai iya jagoranta, amma hankalin da tunanin sai ya zama kawai yanda ka san hankali da tunani irin na ɓeran Masar, haka zai zauna. Wannan ma ɗabi'a ce ko hanya ne daga cikin hanyoyin mashu da Allah maɗaukin sarki yake, ko dai a yi zahirin halittan ko kuma a yi ɗabi'a da ƙwaƙwalwa da zuciyar mutum. An gane, a yi ma ƙwaƙwalwa irin na tinkiya, ko a yi ma zuciya irin na alade, ko a yi maka yanayi irin na kare. Kaga mutum mutum ya zan mutum mutumi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wata hawilihima min suratin ila sura, haka za a canza suran daga wani yanayin sura zuwa ga wani yanayi mafi muni. Allah ya kyauta. Mala ya ce lafzul mashu lam yarid fil Qur'ani illa fi ayatin wahida. Lafazin almashu, shafa halitta daga wani yanayi zuwa wani, gaba ɗaya ba inda ya zo cikin Alkur'ani sai a wuri ɗaya. Hiya ƙauluhu ta'ala, wannan wuri shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walau na sha'u lamasakhnahum ala makanatihim Famastata'u mudiyan wala yarji'un. Allah madaukin sarki ce da mun so, da sai mu bi su cikin garuruwansu da gidajensu, sai mu shafe su, a waye gari babu ɗoriyansu, ko suna kasuwa, wasu na gona, wasu na gidaje. In Allah maɗaukin sarki ya so, sai ya mai da su aladu, ko ya mai da su birai, ko ya mai da su karnuka, ko ya mai da su ɓeraye. A waye gari sun canza daga yanayin halittansu, kuma ba yanda za a yi su komo baya su zama wancan halitta na mutane. Allah maɗaukin sarkin ya ga dama zai iya masu mashu. Mask yana nufin hallakarwa, sannan yana nufin in Allah maɗaukin sarki ya so, suna fagamniya da ababen holewa a garuruwansu da gidajensu, sai Allah maɗaukin sarki ya canza halittansu dare ɗaya, sai su zama wata halitta na daban, kuma duk yanda suka so su koma tsarin halittansu ta baya kuma ba za su iya ba. Aya ta 67 cikin Suratu Yasin. Mala ya ce wahiyya bayanun liƙudratillahi ta'ala alal intiqami minhum law sha'a. Wannan bayanin da ya zo cikin wannan sura, cikin wannan aya, Allah yana bayanin ƙudura, iko, nufi, gogewa, ƙwarewa, kaɗaita da al'amari da yake da shi akan iya ɗaukan fansa da iya ɗaukan mataki da ramuwan gayya a duk sanda ya so ga bayan shi waɗanda suka bijire mai. Allah madaukin sarki ba abin da bai iyawa. In ya so yana iya juya siffa da yanayin halittanka ka zama tsaka. A waye gari a ɗakinka ga ɗaki rufe ba wanda ya buɗe, amma ba ka. Ka riga ka zama tsaka da ɗabi'an tsaka, sai dai ka bi bango. Ana ganin ka ce la ga tsakan da annabi ya ce bigewa lada kaza, amma ke ka mutu, kuma ba za ka iya dawowa halittanka na baya ba. Shikenan ka zama kawai Allah ya masaka ka sakamakon wani ɗanyen aiki da ka yi. Allah maɗaukin sarki kyauta. Mala ya ce wa kada azaba Allahu bani Isra'ila inda ma'tadaw fi sabti. Hakika Allah maɗaukin sarki ya azabtar da banu Isra'ila a lokacin da suka wuce gona da iri, suka yi abin da Allah maɗaukin sarki ya hana su na yin su a ranar Asabar. Allah ya ce, walaƙad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti. Haƙiƙa ku kun san ‘yan uwanku waɗanda suka taka dokar Allah Maɗaukakin sarki a ranar Asabar. Faƙulna lahum, wannan ɓannan da suka yi sai muka ce da su, kunu ƙiradatan khasi'ina, ko zama birai ƙasƙantattu wulaƙantattu waɗanda za su rayu cikin tozarci. Me yasa? Sakamakon taka dokar Allah. Haka Allah maɗaukin sarki ma banu Isra'il. Mun tattauna wannan taƙaitaccen tattaunawa a karatun da ya gabata na dokan da aka sanya masu na babu su a ranar Asabar. Sai Allah maɗaukin sarki ya riƙa jarraba su a ranar Asabar, sai kifi ya zo manya-manya shurra'an, ga su kaman ka kama da hannu. Amma ran da ba sa Asabar shi kuwa la ta'atihim, ko ɗan ƙale ba iya samu. To shine suka shirya dabara, wai sunan masu wayau suna da 'yan hikimomi da za su yi ma Allah Maɗaukakin sarki, sai suke sun da aka hana su, sai Allah Maɗaukakin sarki sai canza halittansu. Akwai jama'a da yawa waɗanda suke aikata ayyukan laifi a yau fa da Allah Maɗaukakin sarki yake masu irin wannan mashu ɗin, amma ba sa gane an musu. Shine ga mutum ga yanda ya kamata ya zama, amma ya zama wani abu, sai Allah ya susuta shi, sai Allah Maɗaukin sarki ya zare mai kan gado da lissafi, sai Allah ya mai da shi wani yanayi, gashi dai da siffan mutum amma halin shi na dabba ne. Allah Maɗaukin sarki kyauta. Wannan ita ce aya ta 65 cikin Suratul Baqara. Wa qala, Haka Allah ya ce wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Cikin Yahudu Allah maɗaukin sarki ya mai da wasu birai, wasu kuma Allah ya canza halittansu suka zama aladu. Aya ta 60 cikin Suratul Ma'ida. Wa akhbara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna hadha al'azab yakunu fi hazihi al-umma. Annabi ya ba da labarin cewa kun ga irin wannan azaba na a canza halittar mutum daga wata halitta zuwa wata, to har a cikin wannan al'umma ana yi. Ba wai al'umman Banu Isra'ila ne kadai Allah maɗaukin sarki ya ma wannan ba, har a cikin wannan al'umma Allah yana yi. Sai dai Allah ba zai mai da al'umman gaba ɗaya su zama ba, amma ɗaya biyu ɗan wani gari haka, rukunin wasu jama'a, Allah maɗaukin sarki yana masa haka. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Mala ya ce wa wasafa dhanba ula'ika almamsukhina. Allah maɗaukin sarki ya wasafa mana zunubin waɗancan da aka shafa halittansu zuwa wani abu, wallazi bi sababihi yamsahumullah, wanda sababin wannan laifi ne Allah maɗaukin sarki ya canza halittansu zuwa wani abu. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sai annabi ya ce yakunu fi hazihi al'umma, tabbas za a samu cikin wannan al'umma, aw fi ummati, ko cewa annabi yayi lalle cikin al'umma ta za a samu khasfun, kisfewan ƙasa, ƙasa ta riƙa darewa, mutane suna rubtawa, yanayi da siffa irin darewa da rubtawan ƙasa wanda aka yi makura ƙaumi Lutin. Shine wannan girgizan ƙasa da ake yi wuri zuwa wuri a wasu ɓangarori da sasanni na duniya a yau. A zamanin annabi ba taɓa yi ba, amma annabi ya ce cikin al'umman shi sai an riƙa samun irin wannan girgizan ƙasa da rubtawan ƙasa da kuma ambaliyan taɓo. Haka irin waɗannan bala'o'i za su riƙa taso ma al'umma. Haka cikin wannan al'umma na annabi, annabi ya ce za a riƙa yi ma wannan al'umma a wani lokaci ruwan wuta, kamar yadda aka yi ma'adawa irin wannan ruwan wutan. Shine irin wannan aman wuta da duwatsu suke lokaci bayan lokaci. Aman wuta ne da Allah maɗaukin sarki yake ma wata al'umma daga cikin al'ummomi sakamakon bijire mashi, ko a ma wasu wanda ba su bijiran ba, amma ya zama izina, ya zama jan kunni da gargaɗi ga sauran al'ummomi da cewa shiga tetayinsu. Annabi ya ce lallai cikin al'ummata sai an sami irin wannan hasfu ɗin. Au mashun, ko kuma shafa halitta, canza halitta daga wani abu zuwa wani abu. Au qasfun fi ahalil qadari, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya tunkuɗo wani abu na musiba da zai riƙa faruwa a kan mutanen da ba su yarda da ƙaddara ba, 'yan ƙadariya. Allah maɗaukin sarki zai riƙa saukar masu da fitintunu iri-iri. Ita wannan aƙida, aƙida ce wacce take saɗaɗowa, take shiga cikin zukatan mutane ba tare da sun farga ba, saboda nisantan malaman sunna da kuma nisantan duk inda za a karantar da su addini. Sai mutum sai tabannin irin wannan muguwar aƙida ba tare da shi yana ma da masaniyan cewa ta riga ta shige shi ba. Shi yasa muddin ya zan baka zuwa makaranta, akwai haɗari a rayuwanka ta duniya da kuma rayuwan da za ka yi nan gaba a lahira. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a lamba hadisi na 2152. Ibn Majah ya fidda wannan hadisi a lamba na 461. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa an Imran bin Husainin marfu'an, daga Imran ɗan Husain daga annabi ya ce, Fi hazihil umma khasfun wa maskhun wa qazfun. Ita wannan al'umma, Allah maɗaukin sarki a gaba zai jarabce ta da kisfewan ƙasa, shine girgizan ƙasa, darewan ƙasa, ambaliyan taɓo da kuma aman wuta. Sannan sai Allah maɗaukin sarki wasu kuma sai canza yanayin halittansu, wasu kuma a nutsar da su, wasu a saukar masu da guguwar bala'i da za ta nakasa su, ta rusa garuruwansu, wasu kuma gobaran daji. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, wa mata zalika? Wannan musiba da ka ambata cewa zai faru ya wakana a cikin wannan al'umma, zuwa yaushe ne wannan abu zai faru ko ya manzan Allah? Ƙala, sai annabi ya ce, iza zaharatil qainat, duk lokacin da zabiyoyi mawaƙa suka bayyana suka yi yawa a cikin al'umma, kowace zabiya ta shahara da kaɗa gogenta da rera waƙenta da taka rawa irin na yayi, to a daidai bayyanan wannan lokacin za ku riƙa jin labarin girgizan ƙasa, darewan ƙasa, ambaliyan taɓo, aman dutse na wuta da guguwa irin na tsunami da ababe miyagu iri-iri da gobaran daji za su riƙa faruwa cikin al'umma. Wal ma'azif, da lokacin da za a koma goge da kaɗe-kaɗe, wannan goge da kiɗa ya zan gidan kowa da shi. An gane, kana kunna TV kiɗa, rediyo kiɗa, wayanka kiɗa, ka shiga gari kiɗa, ko ina kiɗa. Duk sanda wannan kaɗe-kaɗe ya yaɗu cikin al'umma, to su shirya girgizan ƙasa, darewan ƙasa, rubtawan ƙasa, nitsewan gari, ambaliyan taɓo, aman dutse na wuta, gobaran daji, guguwa mai tsanani, ambaliya da haɗi garuruwa da ruwa zai riƙa yi. Duk waɗannan musibobi da bala'o'i, duk sanda waɗannan ababe biyu suka faru da sauransu, mutum ya jira kuma al'umma ta jira irin wannan musibu yana nan zai faru da ita. Wa sharibatul khumur, da kuma shan giya. Duk inda al'umma suka mai da giya abin sha, to su jira abin da zai biyo baya. Mun gane wannan? Wannan musiba da wannan bala'i, annabi ya ce alamunta kenan. Kamar sanda annabin Allah, Annabi Zakariya ne ya tambayi Allah ya sa mai alaman da zai gane cewa mai ɗakin shi ta ɗauki juna biyu, shine aka ce in kaga ka kasa magana. To in kaga al'umma sun tunkari waɗannan manyan laifuffuka ko, to ka shirya abin da zai biyo baya gare su. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wani hadisi al-Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a lamba na 2138. Haka al-Imam Abu Dauda ya fitar da kwatankwacin wannan hadisin. Mala ya ce wa an Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce annabi ya ce, la taqumu sa'a hatta yakunu fi ummati khasafun wa masakhun. Annabi ya ce sam kiyama ba za ta tsaya ba face sai an samu girgizan ƙasa, rubtawan ƙasa, yankewan yanki na ƙasa ya riƙa danne mutane da ambaliyar taɓo. Jama'a, ba ku san da ambaliyar taɓo yake ba ba. Taɓo ne kawai zai yanko, wallahi zo ya rufe gari kamar zariyan nan. Yana rufe garin sai daskare kawai. Ana wannan bala'i a yankin ƙasan Indiya, Pakistan da wani yanki na Asia wajen ɓangaren da ya shafi Bangladesh da kuma China. Duk waɗannan musibin ana masu. Gari guda, hamshakin gari mai masana'antu da manyan tituna da gadoji, sai Allah maɗaukin sarki ya rubto wani irin taɓo, wallahi ya zo from nowhere, kawai sai zo ya mamaye garin. Ko kuma gaba mai ƙarfin gaske kawai sai ta rubta, sai ta rinjayi garin gaba ɗaya, sai ya afka.
Komi ya rushe, a rasa dukiya, a rasa rayuka masu ɗimbin yawa. Duk ba komi ke haifar da wannan ba sai kangare ma dokar Allah. Mutane suna yin abin da suka ga dama, suna yin abin da suka so, kuma baka cewa jahilai ne, ba su da ilimi ko wayewan zamani. Duk suna da waɗannan abubuwan. Amma wani alama ne daga cikin alamomi Annabi ya sanya mana idan mun ga wannan to mu shirya faruwan waɗannan abubuwa? Shine shaharan shan giya da bayyanan kaɗe-kaɗe da kuma bayyanan waɗannan mawaƙa da za su yawa a ko'ina. Ni da kai da ke duk mun san wannan, duk mun fahimci wannan, kuma wannan ya faru a yankunanmu. Sannan a duniyan nan ana fama da waɗannan abubuwan da aka ambata ko ba fama da su? Yau ko Annabi bai taɓa yin wannan, bai taɓa wani hadisi da ya bayyana mu'ujizan shi ba sai wannan, ya isa mutum ya ji tsoron Allah. Yanzu kalli ko ina, kowa da 'yar wayan shi kiɗa take yi, a masallaci, a gida, a ina, a ina, kowa ana sallah sai ka ji an kira mutum wayan shi na disco. Shi ne abin da manzo Allah yake nufi da cewa za a waye gari zaharar kainati wal ma'azif. Yanzu kowace yarinya ta taso, Allah Allah take ta yi jonin da mawaka, ta zama mawaƙiya, ita ma shahararriyar zabiya, don ita ma ta je a bata award, ko ta riƙa samun kuɗi, ko ta riƙa gwamutsa da maza. An gane wannan? Duk sanda irin wannan ya faru cikin al'umma, to sai dai a ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga giya, za mu zo za ku ji ga riba, domin yana daga cikin abin da ke saurin canza halittar mutum daga wani abu zuwa wani abu, akwai cin riba a cikin shi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sai ce khasfun wa maskhun, za a samu canjawan halitta irin wannan cikin al'umma. Wannan hadisi ingantacce ne, Ibn Hibban ya fitar da shi a lamba hadisi na 1890 bi isnadin hasan. Qala Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah, ya ce al-mashu waqi'un fi hazihi al-umma wala bud. Kun ga wannan canzawan halitta da markaɗe yanayin suran halitta zuwa wani abu, to tabbataccen abu ne da zai wanzu cikin wannan al'umma, ko tantama ko shakka ba makawa sai ya faru. Wa huwa waqi'un fi ta'ifatayn. Mala ya ce wannan musiba da wannan bala'i da wannan jarabawa da wannan uquba zai faru ne cikin nau'in al'umma biyu: ulama usu'i alkazibina alallah wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga miyagun malamai, maƙaryata, masu ma'alla da manzan shi ƙarya, masu murɗewa da markaɗe nassoshin Alkur'ani da sunna, da fidda su daga hayyacinsu zuwa ga wani hayyaci, da take su da murguɗe su. To irin waɗannan mutane Allah maɗaukin sarki yana masu mashu, ya canza halittansu daga wani abu zuwa wani abu, siffan halittan, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya masu ta ma'ana na kusa a nan gidan duniya, shine Allah ya canza zuciyar. Kaga ga mutum har mutum, amma kuma ya kasa ganewa. Lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum azanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Sai ce me? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Kaman dabbobi suke. Allah ya masu nau'in nan maskh. Abin da zai amfane ka a duniya ka kasa ganewa, abin da zai amfane ka a lahira ka kasa fahimta. Allah ya maka nau'i ne na maskh. Ga hankali, amma hankali irin na dabba. Mun gano wannan da kyau? Yasa Ibn Taymiyya ya ce miyagun malamai Allah yana masu mashu, ko dai mashu sura ko kuma mashul khali'a al-khuluq. Allah madaukin sarki ya kare mu, ya tsare mu daga fadawa cikin wannan musiba. Allazina qallabu dinahu, Su ne waɗanda suka canza addinin shi ya koma upside down, suka birkiɗa shi ƙiri-ƙiri, ga gaskiya suka maida ta ƙarya, ƙarya ƙiri da muzu suka maida ta ita ce gaskiya, kuskure ya zama daidai, daidai ya zama kuskure. Duk malaman da suke ma addini wannan ba za su mutu ba sai Allah ya canza halittansu. An gano wannan? Ko suran halittan ya canza tamaman, ko kuma Allah madaukakin sarki ya canza ɗabi'unsu da halayensu da zuciyansu duka, ya zama ba irin na mutum salimi ba, ya zama na dabba. Duk wanda ya kauce ma ƙa'ida, sai Allah madaukakin sarki ya gegita shi. Wal mujahirina almunhamikina fi sharbil khamri wal maharim, da kuma waɗanda suka fito fili suka tinkari saɓan Allah gadan-gadan ta hanyar shan giya da sauran al'amura na laifuffuka, zina, maɗugo, riba, tsafi da sauran duk abin da Allah maɗaukin sarki baya so. Muddin al'umma suka tinkari irin waɗannan laifuffuka, to su ma Allah maɗaukin sarki yana masu irin wannan azaba na mashu, a canza halittansu daga wani abu zuwa wani abu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Waƙala har ila yau Shekul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani ya ce, inna ma yakunu al-khasfu wal mashu idza istahallu hadhihi al-muharramat. Allah madaukin sarki yana haifar da irin wannan girgiza ko kisfewan ƙasa ko canza ɗabi'a ko musanya halittan bawa, muddin ya zama waɗannan ayyuka na haram ya mai da shi halal, a ɓangaren addini ne ko ɓangaren mu'amala. Ɓangaren addini su ne miyagun malamai su komo suna halattar ma al'umma abin da Allah ya hana, su komo suna fassara nassi da son zuciyansu da ganin damansu da abin da ransu ke so. Su kuma ɗaya hannun su ne bayan da su ba su damu da sabon Allah ba. Mutum zai zo ya miƙe kafa ya tsula tsiya irin yadda ya so, ya yi abin da Allah maɗaukin sarki ya hana shi, tsammanin abin da yake wannan shine daidai, ko kuma more marayuwan duniya ne, ko kuma yana ganin ba matsala. Kai kana ganin kai normal mutum ne, amma al'umma suna ganin anya wane ba daidai yake ba. Yanzu wane kasa fahimtar kaza, ko wane kasa abu iri kaza, shi kuma yana ganin a duniya ma babu nagartaccen mutum irin shi, kamar ana mai kallo irin tarihin sususu da shashasha. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yana tsammanin cikin tufafi yake, amma al'umma na mai ganin tsirara yake. Mala ya ce bi ta'awilin fasidin, su zo suna yi ma nassoshi na addini tawili na ɓanna. Fa innahum law yastahilluha ma'atiqadi anna shari harramaha. Mala ya ce da a ce abin da shari'a ta haramta su malaman za su komo su halatta kuma su yadda da wannan halaccin da Allah ya haramta, kafaru, wannan kai tsaye sun kafirta. Walam yakunu min ummatihi, irin waɗannan malaman ba sa cin al'umman manzan Allah ba, domin sun riga sun sau layi, sun sauka a kan dogon, dole za su yi ɓanna su kifar kuma su kifar da wasu. Waɗannan inda suka halattar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana kuma suka gamsu da wannan abin da Allah ya hana, to Ibn Taimiyya ce waɗannan ba al'umman annabi ba ne, don sun kafarta. Ko da kana ganin su kaman al'umman annabi ne. Misali, ba ka ganin sojoji suna sa wani irin kaki su fito da bindigogi a hannunsu su je fagen fama irin na yaƙi suna ba da tsaro? Kuma ba ka ganin 'yan fashi da makami su ma da irin wannan kama da irin wannan uniform da irin waɗannan makamai, su kuma suna ba da tsaron anshe dukiyoyin mutane akan hanya? Yanzu waɗannan 'yan fashin da suke kama da shiga da kayan aiki irin na sojoji, su sojoji ne? Ba sojoji ba ne. To haka mutumin da ya kauce ma ƙa'ida da tsarin addini Ta hanyar halattar da abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta, kuma yana sane kuma ya yadda da wannan ya ci gaba da aiki da shi, to ko ka gan shi cikin al'umman annabi ba cikinsu yake ba, sojan gona ne. Jama'a mun gane? Shi yasa ka ga addininka to shine ra'asu malika, shine jalinka. Wallahi kai hankali kada wasu su ja kai asarin jari, kana sa ran riba garin gyaran gira ka tsokali idan ka rasa shi. Kai hankali, Allah kai hankali. Allah maɗaukin sarki kyauta. Kenan idan suka zama ba sa cikin al'umman annabi, Ibn Taimiyya yana gaya maka zai iya yiwa Allah ba zai masu masku ba, saboda ya ce fi hazihil umma. Irin wannan maganan an fi fassara ta kai tsaye akan ummatul ijaba fa, domin sun fi fusata Allah. An gane, wanda suka karɓa amma kuma suka komo ba da gaske suke yi ba. Amma ummatul da'awa akan masu don ya zama izina ga wasu, amma ba kamar yadda ummatul ijaba suke fusata Allah ba. Allah madaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce walau kanu mu'tarifina bi hurmatiha, idan ya zama sun yadda da abu kaza haramun ne, lamma uqibu bil mashi, yayin da ake masu uquba da shafewa, ka sa'ir man yaf'alu hadha ma'asi. Mala ya ce da za su yi itirafi da abu kaza cewa haramun ne, lama uqibu bil mashi, da ba a yi masu uquba ta hanyar shafe halitta ko canza ɗabi'unsu ba. Ka sa'ir man yaf'alu hazil ma'asi, kamar yadda sauran masu aikata irin wannan laifi suke, ma'atirafihim bi annaha ma'asiya, su ba sun san laifi ne suke yi, amma cin da ba su halattar ba sai ga Allah ya ƙyale su. Amma in suna yi ma suna ganin to menene wannan, ai wannan ma daidai ne, sai ga Allah maɗaukin sarki babban mutum wanda ya kamata ya zama mai kan gado, sai Allah maɗaukin sarki ya mai da shi sahuhu. Canjin halitta ne Allah ya mashi, amma sai aka yi mai na hali da ɗabi'a da yanayi. Sai ga mutum Allah maɗaukin sarki yana ƙara mai hikima da zalaƙa da fasaha da karɓuwa da daraja da mutunci da ƙima da ɗaukaka cikin al'umman shi. Me yasa? Kiyaye dokokin Allah. Shi sa duk wanda ya tsare ma Allah waɗannan gaɓɓai ko sai Allah maɗaukin sarki ya tsare mai shi komin daren daɗewa, yana raye ko ya rasu, sai Allah maɗaukin sarki ya dawwamar da ambatan shi. Jama'ar annan mu ji tsoron Allah. Malam Ibn Taymiyya ya ce wa qad qala alaihi salatu wassalam, haƙiƙa manzon Allah ya faɗa inda Abi Dawud bi isnadin hasanin, a ruwayan da Abu Dauda ya ruwaito da isnadi kyakkyawa, bal sahahu ba'dul fudala. Malai ce kai wasu daga cikin manyan malamai sun inganta wannan riwaya. Annabi ya ce yabitu qaumun min hazihi al-umma ala ta'amin wa sharabin wa lahawin wa la'ibin. Wasu mutane a cikin wannan al'umma za su waye gari ana fati, ana duduma, ana haɗe, ana ci, ana sha, ana wasanni, ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana abubuwa iri-iri. Fa yusbihuna wa qad musihu qiradatan wa khanazir. Ba za su waye gari ba face Allah maɗaukin sarki ya shafa halittansu sun koma birai ko sun koma aladu cikin wannan al'umma. Kuma wannan shine ɗabi'an da za su ɗauko su yi, Allah maɗaukin sarki ya masu juyin masan ɗabi'a, ya masu juyin masan halitta. Wannan ɗabi'ar, an samu wadatan abinci, an samu wadatan abin sha, sai a mai da abin wasa, a mai da abin kaɗe-kaɗe, raye-raye, basikanci, shan giya, shan ƙwaya, shan hodon iblis, shan wiwi, zinace-zinace, maɗugo, Liwaɗi, abubuwa iri-iri suna cikin wannan gayyan tsiyar. Garin Allah ba zai waye ba suna yi face an mai da wasu su birai, wasu kuma sun koma aladu cikin wannan al'umma. Hadisi daga Annabi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi sanadin sahihin, bi sanadin hasanin. Wa ba'du ulama sunna qala, wanda daga cikin malaman sunna ya ce, sawfa yaqa'ul masku fi akhir hazihi al-umma. Ƙarshen wannan al'umma Allah maɗaukin sarki zai haifar da yawaitan canja halittansu zuwa wani abu, ko canza ɗabi'unsu da halayyansu zuwa wani abu daban. Ƙarshen wannan al'ummar. In ga ce ƙarshen wannan al'umma, batun zamanin sama da shekara 1000 ake wannan magana. Ya kamata ka san ka doshi zama ɓangare daga cikin ɓangaren ƙarshe-ƙarshe na wannan al'umma. Allah ya kyauta. Wa qala alaihi salatu wassalam, wal hadisu fi Tirmidhi, wa qala an al hadis gharibun. Al-imam Tirmidhi ya ruwaito hadisin, amma ya ce hadisi ne gharib. Idan Tirmidhi ya ce hadisi gharib, yana nufin hadisi da'if, amma hadisin ya kuna hasanul lighairihi. Ya ce liyakunan na fi hazihi al'umma khasafun wa maskhun wa qazfun. Qala rajulun: mata dhaka ya Rasulallah? Qal: idza dhahara al-qayan wal ma'azif. Annabi ya ce cikin wannan al'umma za a samu markaɗe halitta da kisfewa, girgizan ƙasa da kuma jefo musu musibu da bala'o'i iri-iri, kuma su kasa gane bakin zaren. Aka ce, ya manzan Allah, yaushe wannan abin zai faru? Ya ce lokacin da ko ga zabiyoyi, mawaƙa, yara ƙanana an shahara su da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ya ce wannan lokacin ne zai fara. Kaga babban mutum bai sha'awan jin wa'azi, amma yana sha'awan jin waƙan wata zabiya, yana sha'awan jin kaza. An canza halittan shi ne, an canza ɗabi'an shi ne. In ba haka ba, a matsayin shi ya kamata a ce fuskanci Allah ne, amma ga mutum ya koma yana wani abu daban. Allah shi kyauta. Mala ya ce kar ya kunu zalika fi duniya. Wannan canzawa da markaɗewa da juyawan halitta zai iya yiwa a yi wasu a nan gidan duniya. Wa kar ya kunu zalika fil barzakh. Wannan zai iya yiwuwa wasu kuma Allah ya bari a yi masa a rayuwan barzahu. Wa kar ya kunu zalika fil akhira. Wasu kuma Allah madaukin sarki ya markaɗe halittansu don wulaƙanta su da tozarta su da azabtar da su a ranar lahira, a farfajiyan kiyama, zuwa sanda za a jefa su a wuta. Wa qad yakunu haza li ba'd an-nas fi dunya. Kuma zai iya yiwuwa wasu daga cikin jama'a ne a duniya Allah madaukin sarki zai masa haka. Wa li ba'dihim fil barzakh. Wasu kuma a bar su, waɗannan an masa a duniya, ɗaya ɓangaren sai a kasa sai a yi masa a rayuwar barzahu. Wali ba'dihim fil akhirah. Ɗaya sauran ɓangaren kuma sai a bari sai a lahira za a yi masu. Zai iya yiwuwa da kaga yanzu kana ta abubuwanka iri-iri an baka, kuma ka cika ka'idan a yi maka, to kila kana cikin kaso na biyu ne ko na uku. Wasu an masa a duniya, kila kana cikin waɗanda za a yi ma a kabari. Wasu kuma sai a bari kila kana kaso na uku wanda za a yi masa a ranar lahira. Kisa kar ka ɗauka ka ci bulus, kar ka ɗauka ka ci banza, Allah tana tafi. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Shine sai mala yake cewa wata tarajjaha alhaƙiƙa. Wannan maganan canza halitta da Allah maɗaukin sarki zai ma wasu bayi haƙiƙa ne fa. Li'annal asla fil kalami alhaƙiƙa, saboda asali na kowane irin zance da zaka ji Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa, wannan haƙiƙa ne, ba majaz ba ne. Wata tarajjaha aidan bi annahu warada fi ba'd riwayat. Kuma abin da ke ƙara tabbatar da wannan ya zo a cikin wasu riwayoyi, annabi yake cewa Ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla ra'sil Imam? Yan tsakani da Allah, wanda yake ɗago kanshi daga sujjada ko ruku'u ko yayin tashiwa kafin na liman, bai jin tsoron an yi hawwilallahu ra'asahu ra'asa kalbin, Allah ya canza halittan shi ya zama kai irin kan kare? Wa fi ba'din riwayat, a wani ɓangare na riwayoyi ya ce ra'asu shaitan, Allah ya canza kan shi ya zama kai irin na shaiɗan, badalun min ra'asul himar, canjin riwayan na asali da ya ce Allah mai da kan ya zama na jaki. In Allah ya ga dama a nan duniya sai maka ɗayan biyu, ko dai ya mai da kai kan jaki a haƙiƙa, ko ya mai da ƙwaƙwalwanka irin na jaki, ka zama wawa, balidi, ka zama mara tunani, mara ɗaukan ishara, mara kan gado, mara himma, ka zama jaki na ƙwaƙwalwa da zuciya. Kana shiga kabari a mai da kai jaki, ko kana zuwa lahira ka taya cikin aura ka zama babban jaki, ko kuma Allah ya mai da zuciyanka zuciya irin na kare, kana zuwa lahira Allah mai da kai ɗaya daga cikin karnukan wuta, ko Allah ya sanya zuciyanka da kwakwalwanka irin na shaɗanu, ka je lahira Allah ya tashe ka cikinsu. Kowa ya shiga taitayin shi, kuma ya zan kana da kan gado da tsari. Allah ya kiyaye. Haza ya dullu alal haƙiƙa. Mala ya ce wannan yana nuni a bisa haƙiƙa ne fa, ba majazi ba. Taba'an lintifa'il munasabati allati dhukirat bayna al-himari wal jahil. Mala ya ce domin ka kalla akwai abin da yake nuna akwai munasaba tsakanin jaki da jahili. Wahiyar balada, shine balidanci. Balidanci shine alakan jaki da jahili, saboda jahili balidi ne, jaki balidi ne. Wahiyar balada wa adamil fahami, kaga mutum iri da muzo bai da fahimta, ya binciki kanshi akwai abin da yake ma Allah. Wa yarajjahu haqiqa aidan, abin da ke ƙara ƙarfafan cewa wannan canza halitta ko ɗabi'a da Allah maɗaukin sarki zai ma wasu haƙiƙa ne ba majazi ba ne, anna hazal wa'id bi lafzil mustaqbal, an zo da lafazin nan gaba za a yi, an yi hawwila Allahu ra'asahu ra'asa himarin, Allah ya canza kanshi ya zama kan jaki, ba lallai a lokacin da ya yi ba. Walau uridal majaz laqala fa ra'asuhu ra'asu himar, ba zai ci an yi hawwila Allahu ra'asahu ra'asa himar ba, da sai dai a ce kawai fa ra'asuhu ra'asu himar, wanda yake ɗago kanshi kafin na liman sai a ce kanshi kan jaki ne, ba za a ce Allah zai canza kan ya zama kan jaki ba. Kun gane? Inda majaz ne ga abin da za a amfani da shi, amma hakika ce. Li'annahu muttasifun bil balada, saboda wanda mutum ya sifanto da balidanci qabla hazal fi'il, kafin wannan aiki, sai da ya zama balidi can ɗabi'an jaki, sannan ya zo masallaci yake yi, sannan sai a canza halittan shi a nan gaba. Hadha yarju anna al murad bi dhalika al haqiqa lal majaz, wannan yana nufin haƙiƙa ne ba majazi ba ne. Wa haza huwa al aslu fi kalami shari', haka yake duk inda Allah ko annabi suke magana ana ɗaukan magana haƙiƙa ce. Annal asla fi kalamihi alhaqiqa, asali a duk maganganun annabi haƙiƙa ne. Wala nazhabu ila majaz, ba za mu marmazan karkatar da zance zuwa ga majazi ba, illa inda ta'azzur haqiqa, sai inda haƙiƙan ba zai yiwu a iya karkata a zauna kanta ba. In ko zai yiwu to ba majaz ba ne, sai zama haƙiƙa. In ko ba zai yiwu ba sai a ce majaz ne ba haƙiƙa ba ne. Allah ya taimake mu. Akwai malamai da suke magana dangane da cewa ai canza halittar nan majaz ne. To shi na ɗan tattauna magana akan abin da suka ambata da kuma abin da aka ambata masu.
Wa qad masakha Allahu al-usatu wa tahawwalu karadata khasi'ina laha aznabun tata'awa ba'da ma kanu rijalan wa nisa'a. Mala ya ce hakika Allah madaukin sarki ya shafa halittan wasu mutane, aka mai da su birai kaskantattu da dogayen jela, wanda da maza da mata ne, mutane ne da suke rayuwa kamar yadda kowa yake yi. Wa huwa qawl ibn Abbas radiyallahu anhuma wa jam'un min at-tabi'in. Wannan shine fahimta na babban malamin tafsiri Abdullahi dan Abbas daga ya mai yawa daga cikin al'umman malaman tabi'ai. Wa zahaba Mujahidun rahimahullah ila anna al-masha ma'anawi. Shi ko al-imam al-Mujahid ya ce wannan mashu ɗin ba na haƙiƙa ba ne, na majazi ne, kama rawahu Tabari, wa annahu mashun li arwahihim. Yace ransu ne za a canza, ɗabi'a ce za a canza, halin ne za a canza, za a musanya masu ƙwaƙwalwa da zuciya ya zama irin na jaki ko na alade ko na kare, wai ba wai suran ba. Shine li arwahim wa qulubihim. Wa huwa mithlu mathalun darabahu Allah kamathal himar alladhi darabahu yahmilu asfara. Ita shine kamar misalin da Allah ya buga da malaman Yahudawa, ga ilimi amma ba aiki da shi, sai Allah ya ce ai su kaman jakuna ne ɗauke da kayan littattafai. Kaga ai ba jakunan suka zama ba. Haka Malam Mujahid ya ce ai wannan majaz ne. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce walam yaqulhu ghayruhu min al-mufassirin. Cikin malaman tafsirin duniya kaf ba mai wannan fahimta sai al-Imam Mujahid fi ma a'lamu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce cikin abin da na sani. Karanta tafsirin Qurtubi, juz'in farko, shafi na 300. Wa qad khalafahu at-Tabari wa bayyana mukhalafatuhu lil ijma'. Al-Imam at-Tabari ya saba mafahimtan da Mujahid ya zo da ita, kuma ya bayyana irin yadda ya saba ma ijma'in malamai duka. Wa allala anna fahamuhu haza mukhalifun li zahiril Qur'an. Kuma al-Imam at-Tabari ya ce wannan fahimta na al-Imam Mujahid ya saba ma zahirin Alqur'ani. Wa laysa bi jayyid. Wannan kuma fahimta nashi ba mai kyau ba ne, laysa bi jayyid. Faqala hadha al-qawl alladhi qalahu Mujahid qawlun mukhalifun lizahir ma dalla alaihi kitabillah. Yace wannan fatawa na Mujahid da ke cewa canza halittan ba haƙiƙa ba ne, majaz ne, to ya saba ma littafin Allah. Wa zalika anna Allah akhbara fi kitabihi, domin Allah ya ba da labarin cikin littafin shi, annahu ja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Allah ya mai da wasu su birai kuma ya mai da su wasu aladu, wa abada tagut, kuma suka bauta ma ɗagutu, kama akhbara anhum, kama yadda Allah ya ba mu labarinsu. Wa mimma yu'akkidu anna al-masha haqiqiyyun, mala ya ce cikin abin da ke tabbatar mana wannan canja halittar na haƙiƙa ne, wala yastaghrib, kuma ba abun mamaki ba ne, qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hadisi Ummi Habibata radiyallahu anha, wa fihi faqala rajulun. Hadisi na Ummu Habiba mai tsawo, cikin hadisin sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, alqiratu wal khanazir hiya mimma musikha? Yanzu birai da aladai suna daga cikin wanda su ma masku ne, canza halittan wasu mutane ne suka zama haka? Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce, inna Allaha azza wa jalla lam yahlik qauman aw yu'adhib qauman fayaj'alu lahum nasala. Allah madaukin sarki ba zai taɓa hallaka wasu al'umma ko ya masa azaba kuma ya zama suna da tsatso ba. Inda ya ka canza halittan, zuwa wani lokaci Allah zai kashe su. Wa innal qiradata wal khanazir kanu qabla zalik. Annabi ya ce ai dama can akwai aladu, dama can akwai birai, kun gane? Amma daga baya ne da wasu jama'a Suka ɗau ɗabi'a saɓanin ɗabi'an da Allah ke son su da su ɗabi'antu da ita, sai Allah ya masu wannan azaba na canza halittansu zuwa wani abu. Wani hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi a lamba hadisi na 3663, haka ma Ibn Hibban a lamba na 2969. Wa hadha allazi aqabahum bihi Allah ذكر أن أصحابه هم من أشر الخلق الله. Mala ya ce, kaga wannan hukuba da Allah madaukin sarki ma waɗannan mutane, to ya ambata anna ashabahu, su ma'abota wannan laifin, hum min asharri khalqillah, suna daga cikin mafiya sharrin halittan Allah waɗanda suka yi laifin da suka cancanci wannan uquba. Na farko, la'anahum, Allah sai da ya tsine masa albarka. Wa taradahum, ya kore su daga rahaman shi. Wa taradahum min rahamatihi, sannan wa masakhahum, sannan ya canza halittar nasu zuwa ga mafi munin halitta. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik, shin bana ba ku labari na al'umma mafiya sharri daga wannan ba? Mathubatan inda Allah, wanda suka su ne mafiya sharri daga cikin al'umma kaf, wanda za su zauna a makoma a mazauni mafi muni. Malla ana hulla, ba kamar wanda Allah ya tsine ma albarka, wa ghadiba alaihi, sannan ya fushi da shi, waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, sannan ya mai da wasunsu birai, wasu kuma suka zama aladu, wa abada taguta, sannan kuma ya koma bautan ɗagutu. Ula'ika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil, waɗannan su ne mafiya sharri, sannan kuma sun fi kowa ɓata daga turba na ƙwarai. Wannan aya ta zo cikin Suratul Ma'ida a aya ta 60 daidai. Kullu zalika tahdhiran li bani Isra'il almu'asirina li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala ya ce duk wannan jan kunni ne ga banu Isra'ila waɗanda suke rayuwa tare da annabi, waliman ja'a ba'dahum, da kuma waɗanda suka zo a bayansu, walil muslimina, da kuma musulmi waɗanda ke raye tare da annabi, hatta yuti'u amrallah, har a waye gari sun yi ma umarnin Allah biyayya, wala ya ta'addu hududahu, a waye gari ba su ƙetare haddin Allah ba, kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah madaukin sarki ce, ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku waɗannan da aka baiwa littafi, ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna, Allah ya ce ku fai imani da abin da muka saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake tabbatar da abin da ke tare da ku, min qabli an natmisa wujuhan, wallahi tun kafin wasu fusaku da kuka sani mu shafe su, fanaruddaha ala adbariha, Allah ya juya fuskan nan kake gani ko sai koma nan, ƙeya ta dawo nan. Mun gane mutum ya koma yana tafiya bai-bai. Aulan anahum, ko mu tsine masa albarka, kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka tsine ma 'yan Asabar. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma wannan al'amarin Allah ka san zartacce ne, in ya so yi zai yi, ko tantama babu. Aya ta 47 cikin Suratul Nisa'i. Wa qad masakha Allahu jama'atun minhum amilu fihi, qala ta'ala wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Saboda wanda suke wancan taɓargaza na yin abin da Allah ya hana su ranar Asabar, haka Allah madaukin sarki ya canza halittansu daga wani abu zuwa wani abu. Akwai misalai na haka, akwai wasu bayanai, akwai wasu abubuwan da suke da alaka da wannan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kiyaye mu, Allah madaukin sarki ya tsare mu, Ya sa mu zauna a turba na ƙwarai ba tare da mun afka cikin wannan haɗari ba. Muna faɗin subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.